أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. To godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa da komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya ja rayuwarmu zuwa wannan rana ta yau ta Laraba, 19 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan August miladiya 2022. Allah subhanahu wa ta'ala muna godiya da ƙarin daɗin godiya gare shi da jinjinawa mai yawa, kuma muna roƙo gare shi ya yaya bala'o'i da musibobi, ya kuranya damuwa, ya gargaɗi lalura don girman zatinsa. Allah ka raba mu da bala'o'i da musibobin da suka dabaibaye mu, gare mu, mu kawo kanmu da kuma sauran ƙasashen musulmi. Allah ka kawo mana zama lafiya, Allah ka kawo kwanciyar hankali, Allah ka kawo natsuwa. Allah ta'ala ka samu musulmi mu san ciwon kawo kanmu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka raba mu da ɓanna da fasadi da saɓon Allah, abin da ya bayyana daga cikin shi da abin da ya ɓoye. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen kisan gilla da bugun mummuke da wato kisan kiyashi da kisan ƙare dangi da maƙiyanka, maƙiyan manzonka, maƙiyan addininka, maƙiyan zama lahiya ka haddasawa a ƙasaisan musulmi. Ya Ubangijinmu Allah, duk mai hannu a cikin wannan bala'i, kowane ne shi, duk inda yake, duk yadda yake da hannu, ya Allah ka yi mai kamu na ƙwarai wanda bai iya kucewa. Ya Allah ka yi mai akhazan shadidan muqtadira. Ya Allah ka yi musu fahal tara lahum min baqiya. Ya Allah, baka bar Adawa ba, baka bar Samudawa ba, baka bar manya-manyan jababirawan bayi da suka gabace su ba. Ya Allah, waɗanga 'yan tsofi ba za su buwaye ka ba. Ya Allah, ya Allah, ka ganin muna baya gare su. In mulki ga mutum yaka amfani da shi, ya Allah ka anshe mulkin. In dukiya ta ga mutum yake amfani da ita, ya Allah ka anshe dukiyar. In lahiya ta ga mutum yake wannan, ya Allah ka karɓe lafiya. Ya Allah, duk wata baiwa da kawwa wani daga cikin bayinka yaka amfani da ita saboda musguna ma al'umma, saboda musguna ma musulmai, saboda musguna ma musulunci, saboda musguna ma ɗan adantaka, saboda rashin ganin tausayi da ɗauka alhaki, ya Allah ta'ala ka anshe wannan ni'ima. Ya Allah ka ga baya gare su. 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 Ya Allah, masu kokuwa su hau saboda su yi wannan abin, ya Allah subhanahu wa ta'ala ka biji da su. Ya Allah ta'ala, duk wani wanda bai da imani, bai da tsoronka, ya Allah ta'ala kar ka ba shi ikon mu don girman zatinka Allah. Ya Allah ta'ala, kar ka mallaka muna, ka mallaka wani, wato ka mallaka mu ga wani daga cikin waɗanda mutane da aka ambata. Ya Allah ka kawo mana zama lafiya da nutsuwa. Ya Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu. Ya Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah ka ba mu zama lafiya.
Ya Allah, ka raba mu da bashi. Ya Allah, ka raba mu da yunwa. Ya Allah, ka raba mu da talauci. Ya Allah, ka raba mu da tsiya. Ya Allah, ka raba mu da miyagun ƙaddarori, da miyagun tabi'u, da miyagun abokai, da miyagun makwabta, da wani abu kowane ne in dai muguna. Ya Allah ta'ala, ka raba mu da shi. Ya Allah ta'ala, ka shiga tsakaninmu da miyagun shugabanni don girman zatin ka, ya Allah. Alhamdulillah, muna cikin wata na farko a cikin ƙididdiga watannin musulunci, kuma wata mai alhorma, kuma wata mai abubuwa da yawa a tarihi. Watannin da Allah ta'ala a mataki a tun sadda ya girke sama'u da ƙasai yake da su, kuma yana da guda huɗu daga cikin masu alhorma kamar yadda bayanai suka sha gabata. Alhamdulillah, a satin da ya gabata mun ɗan bulbuto wani abu akan hijira ɗin kanta da wani abu da ya shahi Ashura da abin da ya auku na cin nasarar musulunci da ainihin ƙarfafa musulmai da rushe kafirci a wannan lokaci, da kuma abubuwan da sunna ta ce a yi da kuma abubuwan da sunna ta hana a yi saboda bidiyoyi na da aka shigo da su, da cewa lalle Ashura rana ce ta farin ciki, ba rana ce ta baƙin ciki ba, kamar yadda wasu maƙiya Allah kariyawa wanda ka amfani da wannan rana ta Ashura saboda kawai su ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, su ma ci mutuncin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan shi. Su ne babbaƙu masu baƙa aniya a wannan ƙasa, su ne gardawan Ibrahim Zakzaky wanda kuka ce mai an gwagwarmaya a wannan gari. Ya Allah ta'ala, su ma ka shiga tsakaninsu da musulmai a duk inda suke don girman zatin. Allah shi mana jagora. Magana akan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta auku a wannan wata, wadda ta ƙara sa watan ya ƙara samun daraja da matsayi. Wani abu na mai muhimmanci. Mun dai ji a hadisi na farko, hadisin Nawawi, wanda aka ce ma hadisin niyya, innamal a'malu bin niyya fa innama likulli imri'in ma nawa, har zuwa ƙarshe, wanda aka anso daga Imamu, a wanda ainihin daga Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wanda rawahul Buhari da Muslim ne gaba ɗaya. Ingantaccen hadisi. Mun ɗan ji an yi magana akan wani abu a hijira, faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, faman kana hijratu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Ba son nake in faɗi hadisin gaba ɗaya ba, amma in ɗan ƙulguto nan tunda an ambaci hijira, sai ce wanda hijira ta zama don Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sakamakon hijira tana ga Allah da wa da manzon Allah. Amma man kana hijratuhu lid-dunya, wanda ya hijira don duniya, yusibuha, don ya samu duniya, aw imra'atin, ko kuma wata mata ya kewa wanda ya kasanya aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirar shi yana ga abin nan da ya yi hijira saboda shi. Rawahu Buhari wa Muslim, da Buhari da Muslim ne suka ruwaito shi, su ne imamul muhaddithin. Alhamdulillah, mun ji matanin wannan hadisi, sa'an nan mun ji hadisin ya ambaci wani abu wanda muke tafiya a kan shi, shine hijira. Kenan duk abin da shi hadisin ɗungurungun ne yana nufin cewa duk abin da za ka yi, kyakkyawan niyyarka ta aikin da za a yi ita ta yi malin kuli. Wani zai yi aiki sai Allah shi ki ba shi lada gaba ɗai, wani kuma sai shi a ba shi lada 10, wani sai 10 na an ninka mai ita so 700, amma in wani ya yi miliyan 7 za a ba shi. Ya danganta ga niyya. Wani kuma Allah ya ci aiki da ya jefa mai a duniya ga fuska ya ce tai ba ni ba ni. Amma don aiki iri guda ne, wahala iri guda, komi iri guda.
Amma niyya ɗin nan ta aiki. Jama'a, muna tare? Saboda haka niyya tana da kyau, tana da kyau. Duk abin da mutum zai shi kyautata niyya. Shi yasa aka ce ma wannan hadisi hadisun niyya. Wallahi da mun yi aiki da wannan hadisi, kyakkyawan aikin da ya dace shi, da da yawa in ba duk ba gaba ɗaya matsalolin da muke ciki da mun shige su. Allah shi mana jagora. Masha Allah. Hadisi ya ambaci hijira, kuma hijira sai an ce aika don Allah, aika don manzon Allah, ka annan ka sa'an nan ka aika don mace, kuma ka aika don samun duniya. An ce akwai wani wanda aka ce ma muhajiru, ko wace ce, Kais. Wato shi wannan bawan Allah, wata mata ta ana ɗan yarjejeniya, ana ɗan ƙoƙari a ga an ɗan abin nan, yana ɗan lailayarta, yana son ya aure ta, sai kawai ta yi hijira. Ko da ta yi hijira sai ya ga cewa to ai shi ma babu yadda za a yi ki samu armenta sai ya yi hijira. To kun ga irin wanga hijira don mi? Don mata. To duk abin da za ka yi gaba ɗaya, kun san armin sunna ne, ko ba haka ba? Ko? To amma in ka yi da wata niyya, kaga duk da yana sunna ka ɓata abubuwan, ko ba haka ba? To shi yasa da haji da arme da layya da komi da komi namu sai mu kyautata mu yi don Allah shi kaɗai. To hijirar ka, abin da aka nufi da hijira shine tashi daga wani abu zuwa wani abu, ciranta daga wani abu zuwa wani abu, ko ciranta daga wani wuri zuwa wani wuri. Amma shi gundarin baƙin wannan hijira da muke magana a kanta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka, garin haihuwa ta, garin uwaye ne, garin 'yan uwa ne, garin kowa, zuwa Madina, garin da bai san kowa ba, kowa bai san shi, saboda kare addinin Allah da tabbatar da shi da tsaye da martaba addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama ya yi hijira. Kamin wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi hijirce hijirce, an yi hijirce hijirce, an yi hijirori, an yi hijirori. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya dan ɗora a aika sahabbai su je wasu wurare. Wasu lokuta ma sai kaga garin kafiri na za a aika su, amma saboda an yarda da adalcinsu kuma an kai musu adalci. Amma ga hijira wadda ake magana a kanta, wadda aka aza tubalin amfani da kalandar musulunci ta amfani da ita, to ita ce aka mi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya daga Makka zuwa Madina. Menene hijira? Wannan shine aka ce ma hijira. Saboda haka akwai hijira wa gaba ta zahiri, sa'an nan akwai hijirori wanda da ba mutumin kirki na ba, ya bar zama ba mutumin kirki ba, ya dawo zama mutumin kirki, yayi hijira daga sabon Allah, daga zama mutumin banza zuwa zama mutumin mi, zuwa zama mutumin kirki. Saboda haka ciranta daga wani hali ko tabi'a zuwa wata tabi'a, to shi ma hijira ne kuma mai muhimmanci. Muna tare? Saboda haka wanda ya yi hijira daga barin sabon Allah zuwa ga yin da'a ga Allah, shi ma ana ce mai muhajir, shi ma mai hijira ne. To Allah ta'ala ya taimake mu, Allah shi mana jagora. Shi addinin Allah subhanahu wa ta'ala tun asalin asali ne ya zo ne bako kuma zai koma bako. Sallallahu alaihi wa sallama ya ce bada al-islamu gharimun fa sai ya'udu gharib duba lil ghuraba. Addinin musulunci ya fara bako kuma zai dawo bako, amma maraba maraba, madalla madalla, marhaba, lele lele ne da baki.
Masha Allah, barakallah. Saboda haka haka tsarin addinin Allah ne. To an nace wannan yana nufin tun asalin kafa shi, tun ga annabin farko da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, ko kuma in ce manzon farko. Wane ne manzon farko? Ban tare da kunanka. Wane ne manzon farko? Ban tare da kuna. Wane ne manzon farko? Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine manzon farko. Annabin farko shi annabi Adam. Halittar farko shine annabi Adam. Jinsin farko na ɗan Adam shine annabi Adam. Uban, in an ce uban mutane, Abul Bashar shine annabi Adam, uban mutane. Amma uban annabawa annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Wa an manzon farko? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To dama Allah subhanahu wata'ala da ya girke duniya, ya girke ta ne, ya halicce ta ne don kawai a yi bauta zuwa gare shi. Kuma ya tsaro cewa mu jinsin ɗayan Adam, mu za mu kiyaye mai duniya, mu tsare shi ta mu sa duniya sai ta bi Allah ko ta halin kaka. Sa'annan mu jagoranci duk sauran halittun da a bayan ƙasa saboda a yi da'a zuwa ga Allah, mu ma mu zama masu da'a ga Allah. To amma dai ba shi za mu tsawaitawa ba sosai, sai mu zo mu yi magana cewa to amma kuma a lokaci guda sai zama Allah ta'ala ya ƙaddarci jarabawoyi na cewa za a yi jarabawa da a jajjarabe mu, wasu su shiga aljanna a sakamakon cin jarabawa, su shiga wuta a sakamakon faɗuwar jarabawa. Saboda haka duniya za ta zo da matsaloli da kace nace da rikita da komi da komi. Da ba haka ba, a cikin iko ne da iyawa ta da buwa a tun da shi ya halicce ka kuma yana da iko akan juya ka ya sarrafa ka, babu buƙatar sai ka saka, sai ya sa ba ka iya sabo ne, ko ba haka ba? To amma sai zama ba haka hikimar ta kasance ba. Hikimar ta kasance an ba mu dama muna iya sabo ne kuma muna iya da'a gare shi akan wata yarjejeniya wanda ba son nake yin tsawaita gare ta ba. To sai zamanto addinin ga na Allah, Allah ta'ala yana siyasa a yi shi ne ta hanyar aiko da manzanni da annabawa. Annabawa manzanni, ya ce annabi wanda Allah ya yi wa wahayi ba a aiko shi ga kowa ba. In an ce manzo, wanda an ka aiko shi ga wata al'umma. To gaskiya Allah an yi ta samun matsaloli na mantuwar da mutane ka yi, wane ne ya halicce su, wane ne ya cancanci a bauta mai, wane ne adda iko, wane ne adda ɗauka, wane ne duk waɗanda abubuwa sai mun kamanta, sai an kamammanta da su. Sai zamanto in an tadda manzo don ya tuna yadda mutane waɗannan abubuwa, sai a yi ƙoƙarin kama shi a kashe shi, a yi ƙoƙarin azabtar da shi, a yi ƙoƙarin ɗanɗana mai kuɗoɗi. Kuɗa, in an ce kuɗa, ba wacin Sakkwato da ke da ya sani, wato azabtar da ke azaba. An samu azabtar da annabawa, azabtar suwa mai ɗimbin yawa. To saboda haka a wasu lokuta ba ma wai manzon mu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba, har da annabawan da suka gabace mu, wasu Allah yakan ba su dama su yi hijira saboda su ɗan ɗaga su koma wani wuri, sai a samu kafa daula ta musulunci. Jama'a muna tare? Kila in ba kuskure zan yi ba, ina cewa annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi hijira, haka ne ko ba haka bane? Daga ƙasar shi zuwa ƙasar da ya koma, kuma daga nan ne Allah ta'ala ya ba da dama ya kafa tubali na kafa addinin musulunci a matsayin shi wanda shi a uban annabawa. Duk wani annabi ko wani manzo daga cikin manzanni waɗanda Allah ya aiko duniya, banda waɗanda sun karige, duk shi a ubansu, kuma ba su wuce ƙwara biyar ko huɗu ko wani abu da ya kama da haka ba. Gaba ɗaya duk wani annabi yana da alaƙa da annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, har da manzon mu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In sai tunda kun karanta a cikin Nurul Yaqin, kun ji abin da mai Nurul Yaqin yake cewa ko? Yace nasaba ce tana doshewa da wa?
Da Ismail bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yawwa. To saboda haka, amma Annabi Lut shi ma yana da dangantaka, amma ba direct ɗan Annabi Ibrahim ba ne, amma shi ma ɗan ɗan uwa ne na ko ƴar uwa ce ko wani abu da ya makamancin haka. To Allah shi muna jagora. Saboda haka Allah yakan sa annabawa su yi hijira a cikin hikima sai in ya so yin haka, ko kuma a kashe annabi Allah ya sake tadda wani, ko kuma Allah ya bashi dama. Amma dai hijira tana ɗaya daga cikin abubuwan da sun gudana abin ga da yawa. Kuma hijira ana yin ta ne da mifa da umarnin Ubangiji. Jama'a, ana iya ɗan saurara mana ko? Akwai wani annabi daga cikin annabawa, ko in ce manzo daga cikin manzanni, ya yi hijira saboda jin haushin abin da aka wa musulunci, saboda ganin cewa bai kamata ba, ya sa wa Allah maɗaukin sarki haka, ya ni kuma ina annabi ina ta kira kuka kiya. To ashe Allah bai ba shi umarni ya hijira ba, sai Allah ya kama shi a cikin hijirar da, wato tare da tsananin ladabi. Ina so in ce tare da tsananin ladabi zuwa ga wannan annabi. Annabi bai kwaɓa kurakurai, amma dai ainihin ya ɗan yi wani lisahi, sai lisahin ya zama haka. Saboda haka Allah ya yabe shi yabo mai kyau. Shine wa? Shine annabi wa? Annabi Yunus. Annabi Yunus, Allah ta'ala ya samu suna wani wuri Zunnun. Ya ce wa Zunnun, in zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ta'ala ya ce wa Zunnun da Zunnun, in zahaba mughadiban, ya tafi yana mai tsananin hushi, an taɓe ni, an taɓa ni, ni Allah, don haka yana hushi da me yasa za a taɓa ni. Amma inda an ka samu matsala, tun da ya hushi ya ɗan saurara, ya saurari umarni. Fa zahaba mughadiban, sai ta yana mai fushi, an taɓa ni, sai da ya musu cewa ce kun taɓa Allah, an yi kira kun ƙiji, da annabi nake kun walaƙanta ni, zan bar garin ga in koma can wani wuri, zan bar garin in koma can wani wuri. Daga ƙarshe ne zai auku? Daga ƙarshe azaba za ta sauka muku bayan kwana 3. Da juya tafiya. To wasu lokuta ana sa ma ka yi hushi har sai ka wuce iyaka, ko ba haka ba? Sai Allah ta'ala ce fa zanna allan naqdira alaihi, yana zaton bamu da iko akan kama shi. Kaga ya laifi a wannan wuri, ko kuma ya ɗan yi ya yi wani kuskure, ko ba haka ba? To an sai da abin da ya auku, jiri gurbi ya shanye, ya fada ya shiga cikin ruwa, kihi ya ci da sauransu da sauransu. Daga ƙarshe dai abubuwa suka tabbatu. Ba son nake in ja tsawo ba, don ba shi nake son yi magana, amma dai kun ga ana iya hijira in lokacin hijira bai ba sai a ce to ka ai, ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya yi hijira ko bai hijira ba? Ehem, saboda shi kuma yana tare da mutane masu luwaɗi. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin a innakum latatuna al-fahishat. Ko yanzu za ku zo mu alfasha. Allah ta'ala yake cewa annabi abin ga babu wanda ya taɓa rigon su ga wanga alfasha, sai dai mutanen mu sun wuce gona da iri. Yanzu in ka ga masu manyan manyan rigunoni suna takama suna takawa guda guda, wasu ma ana kiransu shugabanni da sauransu, sai ka iske cewa manya manyan 'yan luwaɗi na da manya manyan 'yan maɗigo, yanzu mazinata ma ƙauyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta muna jagora. Saboda haka daga ƙarshe sai Allah ya halaka waɗannan mutane, kuma sai Annabi Lut ya sake ciruwa da da'awa, kuma ya ci gaba da da'awa ta hakici nasara. To saboda haka, haka dai na inda za a bi annabi bayan annabi, annabi bayan annabi, za a ga wasu sun yi hijira, wasu an kashe su, wasu an menene. Amma dai a taƙaice ta hiyar da wannan kira da tabbatar da shi yana tare da yin hijira. Jama'a muna tare?
To alhamdulillah, to me ka sa a yi hijira? Mi ka sa a yi hijira? Abinda ka sa a yi hijira, in ana samun wato tsanantawa da azabtarwa da musgunawa ga ma'abuta da'awa, har ta kai wajen shi yanayin ya kasa ba da dama da'awa ta iya gudana. Wannan yanayin da ake ciki na azabtarsuwa bai bari da'awa ta gudana, bai bari a yi kira na addinin musulunci, abubuwa ba su iya gudana. To in haka ta kama, za a fara tunanin yin hijira. Jama'a muna tare? Allah shi mana jagora. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kai ne a garin Makka, kuma kowa ya sani kamar yadda muka karanta a cikin tarihi, ƙananan yaranmu, 'yan ƙananan ɗiyanmu na nursery na islamiyoyinmu sun san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun mutum ne wanda Allah ya shirya ma halitta da hali ba da tabi'a kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya. Jama'a haka ne? Yana da hali, kyakkyawan hali, sai da ya kai wajen cewa su waɗannan mutane nashi suna yabo nai da kyawawan halaye. Suna yabo ne da menene? Kyawawan halaye. Har suka ɗauko su kyawawan halaye guda biyu waɗanda suna ɗaya daga cikin uwayen kyawawan halaye. Da mi da mine ne? Da gaskiya. Gaskiya da riƙon amana. Sun ka samu suna Sadiqul Amin, mai gaskiya kuma amintacce. Mai gaskiya kuma amintacce. Jama'a muna tare? Jama'a, halaye kyawawa duk wanda adda su ya gama karɓe mutane, ya anshe su, ya aza su ga tahimmi, ga tahin hannu ne. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da kake da shi, in dai kana da kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, to wannan haja taka za ta tallatu, za a sai ta don ɗai kirkinka. Sai abu ya wuce wuri, ko ba haka ba? To amma haka sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan halaye, amma ya ga tasku, ya ga abubuwa da shi da sahabbai ne ga ainihin kafiran lokaci ne, kuma musamman da 'yan garinsu wanda da yawa daga cinsu uwaye ne mana. Saboda haka sun sha azabobi, an azabtashe su azaba, kuma azaba ta ƙolin ƙoli. Jama'a, ana iya kama mutum a kwantar sai bisa ga rairai cikin zahin rana, a tuɓe shi baya da koda sutura ga jiki nai, a yi nan ƙafa nan ƙafa da shi, a ɗauko ƙaton duci a azamai bisa ciki, sai ya kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun sani a lokacin bayanan da muka samu cewa saboda mugu-mugun zahin ranar wuri ga sannan, in mutum ya yi yadda tsoka ta yi ɗanya, a yanke akuya ko tunkiya ko wani abu, ki ɗewa tsoka ki yassuwa, to ki bari zuwa rana ta faɗi ko kuma zuwa rana ta yi sanyi, za ki zo ki ɗauki soyayyen tsoka ki ci. Ranar na iya gasa abu ya gasu gasai, ita gare ta za a kwantar da mutum a ta bashi azaba. Bai bugi kowa ba, bai ɓaci kowa ba, bai komi da kowa ba, bai ɗauki kayan kowa ba, don ya ce ni, don ya ce Allah, kamar yadda aka shaye ma Bilal. Ana kama mutum a zo a iske shi a kwantar sai a hasa wuta, a kunna wuta ƙarƙashi, a kawo gadon ƙarhe a aza. Jama'a, kamar yadda muka kawa 'yan Birnin Kebbi nan ka kawa ko a aza wasu ƙarhuwa a kunna wuta, sai mu aza tare nunukan mu, wato ainihin namomin layyanmu, ko ba haka ba? Wallahi kamar haka za a yi da mutum, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kwanta sai jinin jiki ne da ruwan da ka zuba da mai ne su za su kashe wutan nan kuma murus.
Wallahi bai yi ma kowa komi ba, don kawai ya ce Allah. Don ya ce menene? Don ya ce Allah. Ina ga Habbabu ne, in ba na manta ba, ya iska manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullah, me yasa ba za a yi mana addu'a ba? Me yasa ba za a kama mana? Me yasa ba za a taimake mu ba? Bala'i ya kai inda ya kai, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gincire ga Ka'aba, ya tashi zaune ya gyara zama, ya ce wallahi, wallahi, wallahi sai Allah ya cika wanga al'amari. Sai addinin musulunci ya haɗa duniya ga baki ɗaya, har mutum ya yi tafiya daga Sana'ana zuwa Hadarar Maut, ba ya tsoron kowa sai Allah. Sai ko kura ga bisashen shi, amma ku gaugawa kuke, kuna gaugawa ne, kuna mi? Kuna gaugawa. Amma al'amari zai taho, wanga abu duk zai zama tarihi. Jama'a, ya zama tarihi yanzu ko bai zama ba? Ya zama. To mu dubi wanga azabta, akwai Zinnirat wanda ɗebe mata idanu an kai, idanunta an kai ɗebe. Abu Jahal ya ce ta zaɓa tsakanin da ijiyar ta da musulunci, ta ce ta yi musulunci, ya ɗebe mata ido. Ɓalo an ƙiri-ƙiri da ƙarfi da yaji a ƙwalƙwale mutum idanu. Sumayya, shahidiya ta farko a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sumayya. Ainihin Abu Jahalin da har yanzu har ila yau mashi ya daka mata ga farji ta yi shahada. Saboda haka kun dai ji azabtarsuwa ta kai azabtarsuwa. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ka sa a yi hijira. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ne yana dubanan, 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 ya gani ina ne ake da kyakkyawan yanayi wanda kila za a iya ɗaukar da'awar ga a tai da ita can, sai a yi ta, sai a samu natsuwa. To sa'an nan kuma bayan wannan, musulunci yana buƙatar ya samu cibiya, ya samu daula, ya samu gwamnati, ya samu menene? Gwamnati. Dole na wajibi ne ga musulmi ya zama suna da gwamnati ta musulunci, sa'an nan za su zauna lafiya. Bala'o'i da musibun da ka aukuwa gare mu suna da alaƙa da cewa ba daular musulunci ke akwai ba duniya ne. Kahirci shi ka jagoranci. To manzo sallallahu alaihi wasallam a fatutukan da ya fara shine samun ma musulunci cibiya inda za a kafa daula, a samu shugaba guda wanda zai ba duniya umarni ta zanka karɓa. Saboda haka don samar da irin wannan cibiya dole a kwantar da hankali, a yi dubi sosai ga ina ne yake dacewa da wannan da samar da cibiya ta musulunci. To gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗo mana daga farko, ya yi ta kallo, ya kalla ne, ya kalla ne, ya duba ne, ya duba ne, yana ta duddubawa ina na za a samu. Har da garurukan da ya tsora aika sahabbai ne, kuma ce na faɗa muku garin da shugaban ma kafiri ne, amma yana da manufar cewa nan gaba zai yi wani abu da Allah ta'ala zai taimaka kila ya musulunta, sai a kawo cibiya can. To saboda haka ya tai wurare da yawa. Daga cikin wuraren da ya tai akwai inda aka misali da Ɗa'ifa, shekarar da aka ce ma Amul Huzn, shekarar baƙin ciki. Baba ne ko in ce ammi ne wanda ka taimaka mai, ya taimaka ma musulunci sosai da sosai ta hanyar ba shi kariya kawai ta ɗan uwantaka kawai jama'a, da kuma mata ta Sayyidatuna Khadija a lokaci guda sun ka rasu cikin shekara guda. Ina nan cikin shekara guda sun ka rasu. Saboda haka sai tsanancin da aka yi sai ya ƙara yawa, har da shela an kai duk mai azabtar da Muhammadu yanzu, wato an hashi a sanki, an buɗe sanki, kowa na da dama shi ne abin da ya ga dama, yanzu bai da mai kare shi. To a daidai wani lokaci ya taka ya kai Ɗa'ifa saboda ya gani ko da yanayin Ɗa'ifa ya yi daidai za su iya ansar Wato ainihin goron gayyata na ainihin saukar da musulunci gidansu, sai su zama cibiya ta addinin musulunci. To amma kun dai ji abin da sun kai mai na rashin mutunci. Da ya fara magana da su gehe, sai sun ka shiga da shi ƙurya, sun ga ce ai ba dan nan bakin gida abin ga, bari mu tai ƙurya mana, sai a magana kowa da kowa ya a tara ma mutane. Maimakon su tara mutane su faɗi, sai sun ka tara mutane, an ka tara mata da wawaye da mahaukata da ƙananan yara, sun kai ta jihon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In alheri ka zo da shi, me yasa mutanen ka sun ka kore ka? Da'awar ka ta da ita ba musu. Alhamdulillah, kun ga irin sakamakon da ya sakanka musu na alhairi, don Allah ya husata, ya turo mala'iku tare da mala'ika Jibril da mala'ikin duci cewa amma ka musu duci, a yi musu fahalta ranar min baƙi nan take su bar duniya. Sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril, ba abin da ka so ba, abin da nika so na farko da yayi addu'a ce Allah ka yi ma mutane na gafara, ni ba su san annabi nake ba shi yasa. Sa'annan ya Allah a bar su, ni ina son nan gaba Allah shi hidda su cikin tsatsun su wanda zai bauta Allah ba zai hada Allah da kowa ba wurin bauta. Yanzu Ɗa'ifa alhamdulillah tana cikin garurukan da musulunci ka filfila, haka ne ko ba haka bane? Allah shi mana jagora. To jama'a, muna dai ji kaɗan kaɗan, sai zama ko da yaushe ita ɗakin Ka'aba tana da mutane masu zowa suna hajji tun ko ba musulmai ba, an gane ko ba, saboda ina wani lokaci zindir aka hajji, saboda akwai tarihi cewa wuri na na ibada, kuma asalin abin ibada ta musulunci, kuma haji na wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kira da wani abu da ya kama da haka. Saboda lalacewa abubuwa na shedan ya zo ya sa har ainihin ya zama bautar gumuka, ya zama mi, ya zama mi, wanda yake kowa ya sani a tarihi an ce cikin ɗakin Ka'aba akwai gunki 360 ko wani abu makamancin haka. Haka ne ko ba haka bane? Saboda haka in masu hajjin nan sun gato, sai ya ɗora tattaunawa da su, har ya tattauna da mutanen Madina. Saboda ni, saboda yin hijira a koma Madina. Ya kalli Madina, ya kalli mutanen Madina, ya yi nazarin su nazari na ƙin ƙarawa, ya fahimci cewa lalle lalle Madina tana iya zama garin da ana iya kafa daular musulunci, a yi ma musulunci cibiya, kuma al'amarin ya zama ya tafi saboda hali da tabi'o'i na mutanen Madina. Ko yanzu duk wanda ya taimaka zai baka testimony, wato zai baki tabbas cewa wallahi halin mutane da tabi'o'in mutanen Madina da na mutanen Makka ba ɗaya bane. Ko ga askarawan nan kana ganin mu'amalar ba ɗaya bace. Jama'a muna tare ko? To Allah shi mana jagora. To saboda haka a takaice dai mun ji abin da a sanadin cewa a yi hijira, kuma don a kafa daula, kuma musulunci ya gudana, saboda a ɗan ɓaɓɓake ma wasu wahalhalu, saboda a samu damar bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To amma jama'a, hijira ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi tana da darussa, manya-manyan darusoshi, manya-manyan darussa. Tana karantar da mu addini mai yawa kwarai-kwarai da gaske, kuma tana karantar da mu abin da mun ka kafa wannan da'awa yanzu da muka yi, wannan wa'azin da muka yi cewa addinin musulunci ya haɗa sasannin rayuwa gaba ɗaya, ko ba haka nan muka cewa ba? To za ka iya fahimta a cikin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa waɗanda shi wanda bai fahimci haka ba yana ɗaukar cewa ba su cikin musulunci, amma daga baya bai gane cewa cikin musulunci suke tsumbulbul. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ma hijiran nan tanadi da tattali. Da mutanen Madina sun kato wurin aikin hajjin nan, ba hau musulmai na muna tare ko? Ya kire su, ya kire wasu kalilan daga gare su, daga cikin su, ya tallata musu musulunci, ya keɓanta da su, ya yi asiri da su, kuma sun ka anshi musulunci. Ya ce to ina so ne in koma Madina da ni da sahabbaina saboda a kafa daular musulunci a garin Madina. Sun ce muna maraba da wannan. Ya ce to ku taiku muna share fage, ku taiku muna menene Sharan fage tun suna su biyar ko su bakwai har su kai su kaza. Saboda haka sai sun ga sun ka fara ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci. Sa'an ne zo ya ba sahabbai ne umarni da dama cewa duk wanda ya ga gari ya yi mai wahala, jama'a ko bai iya zama, to yana iya komawa ta Madina. Madina zai yi addini ne cikin natsuwa, babu tsangwama. Shi kuma ba don wai mutanen Madina suna musulmai ba, a'a, saboda adalcinsu da kyawawan halayensu. Yadda Makka take haka Madina take, to amma suna da adalci da kyawawan hali da sauransu da sauransu. Saboda haka amma waɗanda da ba su da kyawun hali sai zamanto ba su iya bari a yi addini. Amma waɗancan ko ba su dai musulunta ba, ana iya kallon haka abin da kai in baka bugi kowa, baka ɓaci kowa, baka taɓa kowa ba. Saboda haka sai sun kai ta santalewa ɗaya bayan ɗaya. Amma abin mamaki jama'a, kana abin da nice ba kai kace to bari in tahiya ta wani wuri in yi, sai in ce kuma ban yadda. To haka sun ka ɗore musu. Wasu ma an gaza sun jira a kama su a kashe su, wasu a kama su a dawo da su. Haka an kai ta. Saboda haka hijirar kanta sace aka yi ta, sai an ɓoye aka yi ta. Duk wanda ya hijira ɓoye ka yi ta. Amma sahabbai ɗaya bayan ɗaya sun kai ta hijira, sun kai ta hijira. Akwai wata hijira jama'a mai ban sha'awa, hijira mai tarihi mai kyau. Ikon hijirar Ummu Salma. Ummu Salma mata Abu Salma, mace ta irin ɗan uwana. Ummu Salma shi a sunanta, mijinta aka ce mai Abu Salma, sa'an nan ɗansu namiji shi a Salma. Salma ɗan gada kuka ji ba mace ta ba, haka ne malam ko? Namiji na. Saboda haka Abu Salma ya hito zai hijira, yana tare da mata ta da ɗiyana. ‘Yan uwanta sun ga ce wallahi ba mu yadda ba, ba mu ɗiyanmu. Ya ce to kun shata. Shi kan ya haura ya gaba. Sun ka anshe Ummu Salma tare da ni, tare da Salma, sun ka dawo sun ka girki ta nan gida. Ba a yadda ta da ‘yan uwanta musulmai ba. Ita kuma bata gushe ba, rayuwarta na ga sallallahu alaihi wasallam, rayuwarta na ga musulunci, rayuwarta na ga hijira ta koma Madina. Saboda haka kullum kuka ta kai, kullum damuwa ta kai, kullum roƙon Allah ta kai, bata taɓa ƙarya ba ga addinin musulunci ko ƙas. Su kuma ƴan uwa ne sun ga ce a'a a'a, ko an shaɗiye ku to a ba mu ɗanmu. Su kuma sun ka an ɗansu sun ka mai su a can, ɗan ƙaramin yaro. Yaro na can babu uwa babu uba, uba na can babu mata babu ɗa, mata na nan babu miji babu ɗa. Saboda tsananin kahirci da tsananin azantarwa bata gushe ba haka har sai ran da Allah ta'ala ya tashi magance matsalar. Sai kawo wani dattijo daga cikin dattijawan gidan, ko in ce tsoho, ya ce an wagga wani ta kawo mutane kuka haka, wacce ta? An ce wance ta. Ya ce to me haka? Ya kinka ce a'a, wai mijinta za ta biya ta hijira, wai ya koma Madina, ita ma binta za ta yi, ta canza addini, shi ya samu kai ta ce ni ruwan ku. Ya ce ni ruwan ku, ta zaɓi mijinta kuma yi kawai ta bi shi. Aje wanda kun kai mata ya wani amfani, an ka ce ake to mi ku cin gaba da ajita ta mutu muku kawai gaban za ku sake ta da Allah ke ta taya. Sun ka sake ta, ta ce to wallahi ita kuma ta kama hanya. Jama'a, ‘yan uwa ne suna jin cewa an sake ta, sai su kuma sun ka sako mata ɗanta. Mace za ta ratsa wannan wangalen daji mai mugu-mugun namun daji, mai ƙuraƙusai, mai wahalar tahiya, mai abubuwa kala-kala, amma mace ita kaɗai za ta ratsa hanya don hijira zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ita sai ɗan laƙuƙun nan. Jama'a, an yi ƙoƙari nan ko ba a yi ba? Kuma bata ko san hanya ba. Kuma kar ku ce daga nan zuwa Sunan garin can Gwadangwaji, ko kuma a ce abin ga Zauro, ba Zauro ta ba, ba da nan zuwa Jegana ba, da nan zuwa Sokoto na ba. In Allah ya so bai kasa da nan zuwa Fatakwal. Eh, insha Allah. Sai dai kuma ƙasa za ta, saboda kowa ya sani yanzu ma da hanya take shararra. Kuma Makka, kun san jaziratul Makka ɗin nan ga haraka haji, motoci suna gudu, ko ba haka ba? Amma mota sai ta yi ni kar kar kar. Mu da sai da mun ga tun da samun kai, amma wallahi sai bayan isha mun haka, sai da daddare ma. Kuma ana na ana iya ƙoƙari. To ina ta ga wanda tahiya zai yi ƙasa, amma ita ta yarda don addininta, ko ba haka ba, ta tafi. Jama'a muna tare? Jama'a, in na faɗa annabawan da sun kai abin, Annabi Musa ya hijira ko? Alaihi salatu wassalam. Yanzu na tuna. Jama'a muna tare? Shi kuma wani daga cikin mutanen da shi bai ko musulunta ba, iyaka dai wani irin humanitarian, wato an ce humanitarian, wato yana son humanity, wato yana son ɗan adamtaka, yana da zuciya ta tausayi, yana zuciya ta wani abu makamancin haka. Sai ce kai, wagga baiwa Allah ta kama hanya ita ɗai, ko ba bai haɗa komi da ita ba. Ya ce wallahi sai ya ba ta kariya, sai ya kai ta har Madina. Na farko dai jama'a, kyaukyawan mace ta kyau na ƙarshe, gidan ma irin iri na na kyau. Kun san so da yawa in dai ɓangaren mace ta yi samun jarabawa da fitinuwa in ta zama tana da ni, tana da kyau. Bale wannan da aka kahirci tantagariya ta yi. Ya ce to ko tare ta ana iya mata fyaɗe, an ci mutuncinta. Sa'an nan ga haɗarurruka. Don haka shi gaskiya zai ya yi sacrificing ɗin rayuwa ta wurin ƙoƙarin gani ya ba ta kariya. Nan take cin mata, ya gurfanar da taguwa ko kuma in ce raƙumi ko na makamancin haka ya kama. Gaba yake tana gaba yake yana jan raƙumi, ita kuma tana bisa. Duk inda an hakai in sai ya sauka ya koma gehe inda yana iya hangenta da abin da zai iya samunta, yana hoko in sahiya ta waye, sa'an nan su ƙara gaba. Ta ce ta ga abin mamaki, ta ga mugu mugu, wato ainihin ƙoli ƙoli, abu mai kyau ba a ce mai mugu ko, ta ga ƙolin amana da tausayawa da mutunci da wato da karamci ga wanga bawan Allah, ga shi ba ko musulmi ba ne. Ta ce wallahi bai mata magana da wata kalma ba, ko ya yi hira da ita ko ya ɗauko, duk bai da buƙata da wanda shi dai buƙata ta kawai ya sadaukar da rayuwa ta shi mishi wanga aiki mai muhimmanci. Jama'a muna tare? Sai da an ka kai ga Madina ana hange. Ke ga iko duba ce, ke ga kaza, ke ga can, ke ga gaskiya, to suna ga Madina ne. Sai da an haka ya sa'a ne ce to Allah ya saukar lahiya ya juyowa. Ita kuma ta juyo, ta tadda hannu, ta roki Allah, ya Allah, ya Allah, wannan bawan Allah yadda yayi wanga karimci, ya Allah ka azurta shi, kashi mutu face sai ya musulunta. Kuma Allah ya karɓi addu'ar ta, ya musulunta. To jama'a, hijirar baiwa Allah ga wallahi wani abu na kuma irin kuta mace ba, ko ba haka ba? Allah shi mace, amma mu ga irin ƙoƙarin da ta zuba don ganin ta yi, don ganin ta tsira da addinin. Allah ta'ala shi mana jagora. Saboda haka mu rubuta mu riƙe, a cikin hijira akwai mata, kuma mata sun taka rawa. Kai, astaghfirullah, ban su in ce taka rawa. Da wani malami masa ya ce da Allah amma baccewa rawa, a samu kalmar da za a amfani da ita, ko ba haka ba? Sun ba da gudunmuwa mai tsoka a cikin hijira. Amma za mu ji wasu wani ayyuka da wasu mata sun kai yan mun ɗan ƙara gaba.
Amma dai a nan sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. In akwai mai tambaya ya tambaya. Na sai in Allah ya kai mu da wani sati sai mu ci gaba, in Allah ya kaddace muna kai daga bakin inda muka aji. Ina so in ɗaya muna fita fila gwargwadon iyawata, gwargwadon abin da Allah ya kaddarta, kamin mu hidda darussa muhimmai da a cikin hijira da kuma yadda mu za mu amfani da waɗannan darussa yanzu a rayuwar gada mun ka samu kanmu wato cikinta ta yanzu. Jama'a ko? To masha Allah. Kuma bayan wannan kar mu manta da cewa hijira ga har ila wa yau ba wata hiya daga wani wuri zuwa wani wuri ɗaya ba ne ko? Daga cikin hijira akwai mutum ya bar wani abu zuwa wani abu, ko mara kyau zuwa mai kyau. In Allah ya sa ya ba mu iko, yana yawa mu zo da wasu hadisai waɗanda ka hidda wagga ma'anar. Amma dai in akwai tambaya a tambaya. Son ni kai to Allah ya biya. Son ni kai wada mun kai beating ɗin time wurin fara, kuma mu yi beating ɗin time wurin ruhewa, ya zama to ba mu ci lokaci ba. Ko muna karantar da kanmu, don kun ga ciyaman ga yana yana ƙoƙari, amma in ya ce ai abu kaza a zo ƙarhe kaza, sai kaga ƙarhe kazan nan ta yi ko mutum guda babu. Ni a shahidi ba ɗaya ba ba biyu ba, ba mu taɓa zuwa wani wuri ba wallahi face daidai lokacin za ka iske cewa mafi yawan lokuta ko mutum guda babu. Kuma dole wai sai an jira mutane, kuma in ba a jira mutum ya ga laifin mutane. Alhali ba ya saba ma addini a ce a ƙarhe 8 ko ƙarhe kaza, duk abin da za ka yi sai ka yi ƙoƙari ka yi shi kamin lokaci. To ba mu san darajar lokaci, mu san haɗarin da aka saba mu lokaci ba, shi yasa muka abin da muka ga. Akwai lokacin da za mu tsaya mu yi magana akan lokaci, in Allah ya so za mu yi wasu bayanai wanda sun ka shahi wannan. Amma yanzu in akwai tambaya a tambaya. Kila babu ko?
Malam, assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, je muna bara addu'a.
Ta to tana barin addu'a, don Allah kowa ya sa cikin addu'a. Amma jama'a da ta yi wa magana, don Allah na tuno da wani abu. Wallahi ko satin can na so in magana ta Allah bai kaddarta ba saboda wasu uzurori. Mu bayan wannan ƙungiya, alhamdulillah, Allah ya saka mu malam da alheri, ya jawo ni ya ne mai mataimakin ciyama. Muna da wata ƙungiya ta addinin musulunci da aka ce mai Jama'atu Tajdidul Islam, wato jama'a da sun haɗu don su sabunta musulunci, su jaddada shi kamar da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi. Sa'an wannan jama'a ta da ba ta ƙiyayya da kowa, sai dai kawai wanda ka ƙiyayya da manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kira kai ne musulmi, wanda aqida ta bata inganta ba. Amma duk ƴan saɓanunnukan ga a ce ɗariƙa, izala, wace ce da wace ce, to wannan wani abu na wanda yake mu mun fahimci cewa kurakurai ne da rashin fahimta. Inda za a zauna a fahimci juna, to da za a yi gyara. Sa'annan kuma wani abu na wanda an ka haddasa don a ƙara ɓarke wata manufa ta aka san a cimma shi ma ka yi. To amma alhamdulillah, wai na ɗan yi wanga introduction na, to muna da shugabanni, muna da shugaba na ƙasa, kuma alhamdulillah muka jawo sauran ƙungiyoyi masu tunani da ra'ayin a dawo da addinin musulunci tsintsatai, sai mun ga samu wannan suna Indimat, wato ainihin ƙungiyoyi daban-daban daban-daban su an ka an ka. To wanda an shugabanmu gaba ɗaya ƙarƙashin wanga umbrella, shekaran jiya ina gida kawai sai kira ne ke ce da malam ce, malam Shehu ne ke ce, ya ce wallahi wata musiba ta ɗan shahi saboda Zamfara yake, garin Gusau, Modibban Gusau ne, yana da mukamai da yawa dai haka na ɓangaren gwamnati da ɓangaren yi ma addinin Allah ta'ala hidima da sauransu. Ɗiya tana ma'auri, kidnappers sun yi kidnapping ɗinta, kuma sun ce sai an ba su miliyan 50. Amin. Don Allah, don Allah, don Allah, muna roƙon addu'o'in nan na ƙolin ƙoli da an ka saba aikawa in abu ya auku, don Allah a aika mana su.
Ina kira ga malumanmu na wagga makaranta, don Allah a buɗe da addu'o'in kuma a rufe da su, sa'annan ɗaiɗaiku don Allah ta'ala a yi. Kuma don Allah duk wanda adda alaƙa da wani taro ko wani zama ko wata makaranta ko wani gungu na jama'a ya ke tallata mana wannan al'amari. Allah shi ma wagga baiwa Allah mafita, kuma wanga bawan Allah yadda yaka hidima, yaka hidimta ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ka yi mai mafita, ka yi musu mafita, kuma duk wani wanda a hannun waɗanga azzalumai, ya Allah ta'ala ka yi mai mafita. Allah ka fishe ta ba tare da an anshi ko sisin kwabo ba. Sa'annan dukkan su gabaki ɗaya Allah ta'ala ka yi musu mafita ba shi ɗaya ba. Wannan ita addu'a da nika roƙo gare mu, don Allah a taimaka mana da wannan addu'a. Wannan baiwa Allah ta buƙaci a mata addu'a, kuma don Allah a yi. Sa'annan mu ma mu wa junan mu addu'a. Sa'annan kar mu manta wata na na karɓar menene? Na karɓar addu'o'i. Saboda haka mu nace, kar mu manta da akwai wata addu'a da na ambatan mana wani lokaci cewa don Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga cikin wani yanayi yana buƙatar yayewa nan take ya yi ta. Bismillahi al-azimul halim, bismillahi rabbul arshil azim, bismillahi rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Mun ji wanda ya yi ta, an yi kidnapping ɗi ne, a sanadin yin ta Allah ta'ala ya kaddaci duk waɗanda an kawa kidnapping gaba ɗaya, an ka maishe su har gidajensu, wai har bisa har inda an ka ɗauke su, kuma an ga ce ba a ma wannan kidnapping ɗin saboda faɗi na kawai na Ubangiji. Saboda haka wagga addu'a da sauran addu'o'i don Allah a taimaka mana. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah shi mana jagora. Ni ma ina baran addu'a kamar yadda na san kowa da kowa muna baran addu'a. Mu yi ma juna addu'a, kuma wata na na yin addu'a. Allah ta'ala ka gwada muna ƙarshe ne lafiya, ka ba mu lahiya, ka ba mu alheri ne. Abinda a haɗari akwai Allah ya kare mu. Yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wal mamat. Allah kai mana jin kanka, Allah kai mana rahama, Allah ka tsaye da dugaduganmu akan tafarkin nan naka madaidaici. Ya Allah ka shige muna gaba a cikin al'amura gaba ɗayansu. Ya Allah ka so mu, ya Allah ka yarda da mu. Ya Allah wannan addini naka Allah ka bashi kariya ta musamman don girman zatinka ya Allah. Ya Allah masu wannan addini Allah ka ba su kariya ta ƙolin ƙoli don girman zatinka ya Allah. Ya Allah ka yaye bala'i, Allah ka yaye musiba, Allah ka kuranye damuwa. Ya Allah ka gargaɗi larura. Ya Allah duk wani musulmi da a cikin wani hali, ya Allah ka taimake mu a kai. Ya Allah ka maishe shi halin da ya fi wannan. Ya Allah duk wanda adda wata damuwa, ya Allah ta'ala ka kuranye mu. Ya Allah duk wanda a cikin wata musiba, ya Allah ka yaye. Allah ka haɓaka tattalin arziki. Allah ka tarbiyyantar mu da ɗiyanmu. Allah ka shirya mana su shiri na daga wurinka. Allah ka yi mana maganin abin da ya tsananta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. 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 Mame mala.